Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 19 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Ma'aikatar Gidaje da Raya Birane ta Tarayya ta baiwa 'yan kwangilar da ke kula da aikin sabunta fata na jihar Nasarawa watanni 6 da su ruɓanya ƙoƙarin su a aikin gina rukunin gidaje da suke yi a jihar. Sakataren dindindin na ma'aikatar, Dr. Shu'aib Balgora ne ya bayar da wa'adin a lokacin ziyarar aiki da ya kai a wurin, kamar yadda Badamasi Haiba, daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar, ya fitar a Abuja a ranar Juma'a. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya bayar da umarnin dawo da ɗaliban kwalejin kimiyya da fasaha ta Jega da aka dakatar sakamakon wata hatsaniya da ta afku tsakanin ɗaliban wanda ya kai ga rufe kwalejin. Shugaban kwalejin Hussaini Aliyu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Kebbi a jiya Juma'a. Ya ce an dakatar da wato ɗaliban ne tun a wato watan ranar 17 ga watan Oktoban shekarar 2024. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya rattaba hannu kan ƙarin kasafin kuɗin jihar na Naira biliyan 695 da Majalisar Dokokin Jihar ta amince da shi ya zama doka. A jawabinsa bayan sanya hannu kan ƙarin kasafin kuɗin, Gwamna Eno ya nuna jin daɗinsa ga shugaban majalisar da 'yan majalisar bisa amincewa da ƙudurin kasafin kuɗin. Hukumar kare fararen hula a Kano NSCDC ta ce ta miƙa wani dillalin tabar wiwi da wasu mutane biyu ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen Kano bisa samun su da yunƙurin safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, inda ta ce an kama mutanen ne a ƙaramar hukumar Doguwa a Kano. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Abia sun ce sun yi nasarar ceto jarirai takwas da ƙananan yara 10 da aka sace bayan wani sumame da aka kai kan wata ƙungiyar safarar yara a garin Aba da ke wato da kewaye. Rundunar ta kai ga kama wato ta ce ta kama mutanen ne, sannan kuma ta kama wasu mutane 10 da ake zargi da haɗa baki da kuma satar yaran. Duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tara, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.